Suna sa ana zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Kuma a littafin Kwanakiliya na Shehu Ibrahim, har wasu ma suna fitowa suna cewa ai Shehu Ibrahim da kansa ma ya kira kansa da Allah. To kun san duk abin da ya shiga mana duhu a addini ko a ɗariƙa a doron ƙasa a yanzu, ba mai warware shi sai Maulana Dr. Ali Shatima. Ko da akwai mai ja ne? Babu ja ko? To ku natsu, ku tara hankali, ya fayyace mana, ya tantance mana gaskiya da ƙarya. Shin Shehu Ibrahim ya kira kansa Allah ko a'a? Shin kuma me ake nufi da haƙiƙa? Shan giya da zina da caca da ƙin yin sallah su ne haƙiƙa, ko a'a, haƙiƙa ɗin akwai ta manzan Allah ta gaskiya? Duka shi zai faɗa mana yanzu, alfarma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Yo, masha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Masha Allah. إن الحمد لله نحمده إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Dama sunnar Allah ta gaji haka a cikin al'umma.
Na'am.
Zai yiwu a samu ɓata garin addini, kamar yadda zai yiwu a samu mutane waɗanda za su kawar daga addini duk abin da bai dace ba. Su ne malamai adilai, kamar yadda hadisi ya tabbatar cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif al-ghalina wa intihal al-mubtilina wa ta'wil al-jahilin. Ilmin addinin Musulunci yana da mazaje adilai waɗanda ba za a rasa su ba. La tazalu aw la yazalu amru hadhihi al-umma qa'iman hatta taquma as-sa'a. Sabili da haka, akwai matsaloli guda uku da aka miƙo mana. Na ɗaya, faɗin Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, da ya ce, "Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi." Kuma faɗinsa da cewa da ya ce, "Saqani al-latifu nahwa kankan, warrabbu a'tani maqama kunkun." To, magana na Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a fili yake, kuma shi ai mai da'awar uluhiyya ba zai ce Allah ya bani ba, ko? Duk wanda ya ce Allah ya bani, to ya fito daga da'awar uluhiyya. A zahirin maganan Sheikhul Islam, A zahirin maganan da Sheikhul Islam ya yi, a maganan ma ya tabbatar cewa abin da aka jingina mishi ba shi yake nufi ba. Shi cewa yayi kada khassani bil ilmi wat tasrifi, Allah ne ya khassasa shi da haka. To ta yaya zamanto wanda Allah ya bashi kuma Allahn uluhiyyan ne ya bashi? Uluhiyya allantakan ne Allah zai ɗauka ya bawa bawansa? Shin ka yadda abin da Sheikhul Islam ya faɗa ɗin nan annabawa zai yi su samu? In ka ce zai yi su samu, kamar yadda dalilan musulunci suka tabbatar, to kenan Allah ya ɗauki uluhiyarsa ne ya ba wa annabawa? To in ba uluhiyar ake nufi ba da cewa in qultu kun yakun bila taswifi, kuma da cewa war rabbu a'tani maqama kun kun, to ka tabbatar cewa abin da kake da'awa ba shine ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, daga cikin magabata waɗanda suka wuce akwai mutane da Allah ya khassasa su da ismul azam, waɗanda duk lokacin da suka cewa abu kaza ka kasance kaza zai kasance kaza. Ana karanta abubuwa mutanen nan da kuma tarihinsu a cikin nusus na Alkur'ani da sunnan ma'aiki. Babu wani malami a cikin musulunci da yi inkarin haka, irin kissar da Alkur'ani yake ba mu labari na Bal'am ibn Ba'ura. Bal'am ibn Ba'ura bawan Allah ne, Allah ya ba da labarinsa da cewa watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Wannan kissan Bal'am ibn Ba'ura ne. Ibn Kathir a cikin Bidaya wa Nihaya yake tabbatar mana cewa annahu kana fima qalahu Ibn Abbas wa ghayruhu ya'lamu al-ism al-a'zam. Daga riwayan Ibn Abbas da kuma sauran malamai an ce Bal'am ibn Ba'ura din da aka yi maganarsa yana sane da al-ismul a'zam. In an ce al-ismul a'zam, duk wanda yake da wannan sirri ta al-ismul a'zam, duk lokacin da ya ce wa abu kaza ka kasance kaza, zai kasance kaza yadda yake so din. Wannan shine manufa da an bashi al-ismul a'zam. Haka kuma Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Madarijus Salikin ya ce wala taghtarra bi kathrati al-ilmi fa inna Bal'am ibn Ba'ura laqiya ma laqiya wa kana ya'rifu al-ism al-a'zama. Aga malaman kuma sun tabbatar cewa Bal'am ibn Ba'ura ba annabi ba ne, inda annabi ne ba zai faɗo cikin wannan halin ba. Dan Allah ba zai zaɓi annabi kuma ƙarshen sa ya zamanto kafiri ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa ya sun tabbata kan cewa shi waliyi ne, kuma ya san da al-ismul azam, ya dogara da wannan saninsa ya faɗar da kansa cikin ɓata lokacin da aka ce masa ka yi wa Annabi Musa addu'a ya halaka. Ya so ya yi wannan addu'an, sai Allah ya saukar da shi a matsayinsa, ya tsige shi a wannan matsayinsa, ya zamanto mutum ne ba shi da amfani a rayuwa. Shine inda Allah yake ce mana fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath zalika mathalul qaumi alladhina kadzabu biayatina. To in ya tabbata cewa ya san ismul azam, to kuma ya tabbatar cewa shi waliyi ne da a farkon lokacinsa, kamar yadda Mu'tamir ibn Suleiman daga mahaifinsa ya rawaici hakan, kamar yadda al-Imam al-Hafiz az-Zahabi ya rawaici wannan hadisin a cikin siyar ɗinsa cewa Suleiman mahaifin Mu'tamir ya ce kana Bal'am mujabad da'wa. Bal'am ibn Ba'ura Yana da addu'o'i karbabbu saboda kasancewarsa yana da ismul azam, shi yasa ya zamanto mujabar da'awa. To ire-iren su a cikin wannan al'umma suna nan da yawa. Haka kuma yake ce mana wa zakara Imam Az-Zahabi ya rawaici cewa annahu kana bihaisu idza nazara ra'a al-arsha. Al-Qurtubi ya rawaici cewa in ya daga kansa yana kallon al'arshi, shi Bal'am au Bal'am ibn Ba'ura ɗinnan yana daga kansa zai kalli al'arshi, sabida yana da ismul azam, duk abin da ya ce masa ka kasance kaza zai kasance kaza. Wannan malamai sun yi ittifaki akan hakan. Shi ne kawai ya so wa Sayyidina Musa alaihi salam halaka, Allah ya halakar da shi. Wannan na farkon kenan. Na biyu, ga kuma kissa ta Asif bin Barkhaya. Asif bin Barkhaya shi ma ɗaya ne daga cikin mutanen da Allah ya khassasa su da al-ismul azam. Duk lokacin da suka cewa abu kaza ya kasance kaza, zai kasance kaza. In ka karanta cikin tafsir na al-Imam al-Qurtubi, in ka samu kissarsa, yake ce mana malamai, jumhurin malamai sun tafi cewa innahu rajulun salih. Shi Asif bin Barkhaya mutum ne, malami ne, salihi ne. Shi yasa Suleiman, Sayyidina Suleiman da yace ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin, qala ifritun min aljinni ana atika bihi. Kaga inda Sheikhul Islam din yayi amfani da wannan, yayi istidlali da wannan damar, duk lokacin da Allah ya baka abu ba laifi bane ka jingina shi ga kanka. Shi yasa aka ce mana ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Sai kuma shi Asif bin Barkhaya me zai ce? Zai jingina shi ga Allah ne? A'a, tunda Allah ya riga ya bashi tasrifin yadda shi yake so ne. Allah baya bukatan abin da ya bayar ya karbo. Ka gani, ya bayar ne, in ya so ya jingina shi zuwa kansa, in ya so kuma ya jingina shi zuwa Allah, shi dai ya riga ya bashi. Shi yasa shi Asif bin Barkhaya yace qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai yace ana atika, wa lam yaqul inna rabbaka ya'tika, yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi. Kaga sayyidina Suleiman shi bai jingina shi ga ainihin Asif ibn Barkhaya ɗin ba, ya jingina shi ga falalan Allah, kamar yadda shi Sheikhul Islam ya jingina duk abin da ya samu zuwa falalan Allah, bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiyya. To sayyidina Suleiman da shi wannan bawan Allah ya faɗa masa haka, sai Asif ya ce masa umdud basarak, ka rufe bakinka ko kuma ka kalli, ka rufe idonka, ma'ana ka kalli inda nake nuna maka. Sai ya yi ya ma'ana ya fuskanci hanyar, ma'ana guraren da yake da wannan al'arshin, sai kuma ya ga al'arshin a gabansa. Fa idza bil arshi fama radda Sulaimanu basarahu illa wal arshu inda, yani arsha Bilqis. To anan zamu fahimci cewa Asif ibn Barkhaya ya jingina wannan aikin zuwa kansa, sayyidina Suleiman ya jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, tare da zamu fahimci a cikin wannan hadisan na cewa shi ya jingina shi zuwa kansa, Suleiman ya jingina shi zuwa falalan Allah, cewa dukka wajihi biyu, duk wajihi biyu din ja'izi ne musulmi yayi da'awar nasabta wani abu zuwa kansa tare da cewa Allah ne wanda yake yin wannan abu. Sai na al-Imam al-Qurtubi da ya karanta wannan kissa sai yake ce mana me yasa hakan ya kasance? Yace li'annahu in kana al-fi'lu min Sulaiman, in hakan ya faru ne da aikin sayyidina Suleiman, to an san cewa dai fa huwa mu'jiza, an san mu'jiza ne. Amma wa in kana min Asif aw ghairihi min al-awliya, in kuma daga Asif ne ko daga wani waliyin Allah ne hakan ya faru, to an san cewa fa huwa karama, Wannan ana ce masa karama. Sai ya ce wa karamatul waliyyi mu'jizatun nabi. Karaman waliyin Allah mu'jiza ce na annabi. Kada ka ce cewa duk abin da faɗin malamai cewa ma jaza lil wali an yakuna karama, ma jaza lin nabi an yakuna mu'jiza, jaza lil wali an yakuna karama. Wannan faɗin malamai ba wai malaman sunna kaɗai ba ne suka kaɗaita da wannan maganar. Har ma Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ka shigo cikin Madarijus Salikin, babu sakina, ya ce lil anbiya'i mu'jiza wa limulukihim karama wa karamatul awliya hiya min mu'jizatil anbiya لأنهم إنما نالوها على أيدي الأنبياء وبسبب اتباعهم للأنبياء فهي لهم كرامات وللأنبياء دلالات، فكرامات الأولياء لا تعارض معجزات الأنبياء حتى يطلب الفرقان بينهما، لأنها من أدلتهم وشواهد صدقهم، والفرقان بين ما للأنبياء وبين ما للأولياء من وجوه كثيرة جدا ليس هذا موضع ذكرها، وغير هذا الكتاب أليق بها. Kaga to maganan daga malaman kuma ya taso kenan. Duk abin da zai kasancewa annabi mu'jiza, zai yiwu ya kasancewa waliyi karama. Wannan shine abin da hadisan nan suka nuna mana. Don an samo daga cikin wannan, daga cikin al'umma da suka shige kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To an shigo cikin sahabbai ana samu ire-iren su, irin su Anas ibn Nadr ya karanci hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ma'aiki yayi: inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. A riwayan Harith ibn Wahb ma'aiki ce: ala ukhbirukum bi ahli aljanna kullu da'ifin mutada'if, ko kuma kullu da'ifin mutada'if. A wani lafazi na Bukhari: ala adullukum ala ahli aljanna kullu da'ifin mutada'if law aqsama ala Allah la abarra. A hadisa na al-imam Wais ibn Amir al-Qarani, haka kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: lahu walida wa kana biha barrun law aqsama ala Allah la abarra. Ma'ana wayannan mutanen da aka irgo dukkan su in sun ce wa Allah kai kaza zai yi, babu jinkirtawa. Duk lokacin da suka ce abu kaza ya kasance kaza, sai ya kasance kaza. Ma'aike ce mana akwai su a cikin wannan al'umman, akwai su a cikin sahabbai, akwai su a cikin kuma al'umman da suka shige. To ga kuma sha'ani na Usaid ibn Hudayr, sahabi ne shi. A duk cikin dare in yana tafiya sai ya zamanto kamar rana jikinsa, haske ne kawai. Ga kuma Abbad ibn Bishr, ana karanta su a cikin Sahih Bukhari. In sun shigo, in sun fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin duhun dare, sai a ga kamar fitila suke tafiya. Shi da Usaid ibn Hudayr da Abbad ibn Bishr, har ma sun kasance in karatun Qur'anin nan fa ba su iya karanta ba. Saboda me? Ba wai ba su iya karanta ba, ba za su iya su karanta ba sai mala'iku sun sauko. Mala'iku za su sauko. Akwai lokacin da ya zauna yana karanta Suratul Kahfi, sai ya ga mala'iku suna saukowa. Dan jin kada su yi wa ɗansa izaya, ya bar karatun, ya je yake ba wa ma'aiki labari. Ma'aiki me ya ce masa? Iqra ya ibn Hudayr, iqra ya ibn Hudayr. Yace: ya Rasulullahi, na ji tsoro na bari. Iqra ya ibn Hudayr. Sai ya ce masa fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: law qara'ta, da in baka bar karatunka ba, la asbahat yanzuru an-nasu ilaiha la tatawara minhum tilka as-sakina wa tilka al-mala'ika tanazzalat liistima'i sautika fil Qur'an, walau qara'ta la asbahat yanzuru an-nasu ilaiha la tatawara minhum. Da in baka daina karatun ba, da har mala'ikun sun zo kamar yadda kuke zaune haka ɗin nan, za su zo su zauna, duk mutanen gari za su zo su kalle su. Kaga karaman mutane, kuma ba annabawa ba ne, sahabbai ne aka khassasa su da wannan karama. Me yasa Abubakar bai samu ba? Me yasa Umar bai samu ba? Sai wani jahili ya ce maka abin da Abubakar bai faɗa ba, me yasa zai faɗa? To.
To wannan ɗin Usaid ibn Hudayr ɗin, abin da ya samu Abubakar bai samu ba. Wannan zai kawo kaskanci ga Abubakar ne?
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum?
Ga abin da Sayyidina Umar ya samu, shi ma Abubakar bai samu ba. Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab shi yake faɗa mana cewa a cikin Sahih Bukhari, ma sami'tu abi qattu yaqulu li shay'in zanantuhu illa kama zanna.
La ilaha illallah.
Ban taba ji Sayyidina Umar yana cewa abu kaza ina tsammani kaza sai ya kasance yadda yake so din.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ire-iren su akwai su a cikin al'umma, a cikin sahabbai akwai su.
Hakan bai sa ya zama Allah.
Hakan bai sa sun zama Allah ba. Hakan bai sa sun zama annabawa ba. Haka kuma ga al-Imam Tirmidhi ya rawaici hadisi da isnadi sahihi daga Khaisama. Abu Huraira shi yake faɗa cewa alaysa fikum Sa'id ibn Malik mujabad da'wa? Shin babu a cikin ku Sa'id ibn Malik wanda yake da ismul azam, karbibbe addu'a karbibbe? Haka kuma al-Imam Zahabi ya rawaici da yawa daga cikin malamai magabata, irin su sahabbai, irin su Nu'man bin Mukrin as-sahabi, cewa yi a cikin tarjaman sa kana mujabad da'wa. Irin su Uqba ibn Nafi', Mufaddal ibn Fadala yace huwa mujabud da'wa. Ga Suleiman ibn Harb yace kana Mutarrif ibn Shikhir mujabad da'wa. Ga Humayd Tawil yace kana Bakr ibn Abdullah mujabad da'wa. Ga Habibul Ajami, Zahabi yace kana mujabad da'wa, sai yace tu'tharu anhu karamatun wa ahwal. Ga Abu Dawud yace akan Ibn Thawban mujabad da'wa. Ga Amr ibn Fallas yace akan Abdullah ibn Maslam al-Qanabi kana mujabad da'wa. Ga Hafiz ibn Bashkuwal yace akan Yahya ibn Yahya yace mujabud da'wa. Ga Abi Nu'aym al-Asbahani yace akan Sahl ibn Abdullah al-Asbahani kana mujabad da'wa.
La ilaha illallah.
Ga al-Imam az-Zahabi yace akan Isa ibn Miskin kana mujabad da'wa. Ga Ibn Bashkuwal yace akan Yahya ibn Mujahid ibn Awana mujabad da'wa. Ga kuma har ma yake ce mana jurribat da'watuhu fi ashiya'a fa zaharat. Mun jarrabce shi da yawa cewa yayi mana abu kaza, zai roki Allah a lokacin yayi mana.
La ilaha illallah.
Ga kuma Hakim yake faɗa akan Khaffaf cewa mujabad da'wa. Ga Abdul Wahid al-Marakishi yace akan Ibn Iyad mujabad da'wa. Dukkan su zaka tarar da su a cikin siyar na al-Imam Az-Zahabi.
Kuma malamin su.
To ga kuma zaka tarar da hakan kuma a cikin Tarihul Islam na al-Imam Az-Zahabi. Ba za mu kai ku ga littattafan malaman sunna ba, cikin littattafan malaman ku za mu ba ku ansa. Saboda me? Ai shaharan ismul azam, ma'ana ismul azam malamai sun shahara da samunsa a cikin magabata, daga cikin littattafan sira har ma da siyar na al-Imam Zahabi za ka tarar da tarjama na Kurz ibn Wabra at-Tabi'i, yana ɗaya ne daga cikin thiqat, kamar yadda Ibn Hibban ya ambace shi a cikin athiqat. Ga kuma Yusuf yace innahu sa'ala Allah an yu'allimahu al-ism al-a'zama fa'ata. Ya roki Allah ya bashi ismul a'zam, Allah ya bashi. Wannan Ibn Hajar al-Asqalani ya ambaci wannan riwayar a cikin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. Al-Imam az-Zahabi kuma ya ambaci wannan riwayar daga isnadinsa zuwa har Kurz ibn Wabra, har ma yake ce mana qala ibn Shubruma sa'ala Kurz ibn Rabba wa Kurz ibn Wabra Rabba an yu'tiyahu al-ism al-a'zama fa u'tiya. Ya roki Allah ya bashi ismul a'zam, Allah ya bashi wannan al-ismul a'zam. Sai kuma ga malaminku Ibn Qayyim al-Jawziyya yana rawaice, yana gaya mana cewa Ibn Taymiyyah shi ma yana sane da ismul azam.
La ilaha illallah.
Ibn Taymiyyah da kansa yana da ismul azam. A cikin Madarijus Salikin yake ce mana kana shaykhuna shadidan lahja bi hadaini al-ismaini ya hayyu ya qayyum. Sai yace wa kana yushiru, yana gaya mana, yana mana isharan cewa Ila annahuma al-ismul a'zam, cewa wayannan sunaye guda biyu ɗin su ne ana nufin da al-ismul a'zam. Akwai lokacin da na tarar shi yana ce mana, wa sami'tuhu yaqul: man wazaba ala 40 marra kulla yawmin bayna sunnati al-fajr wa salati al-fajr, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith, hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu. To a nan dai yayi mana isharar cewa Ibn Taymiyyah ya san ismul azam. Daga cikin wannan martaban da Ibn Taymiyyah yake da shi, ko gawa ba zai sallace shi ba sai ya roƙi Allah ya nuna masa ma'aiki ya tambaye shi.
Ra'ayin aini.
To dan Allah, ya zaka zaci cewa duk lokacin da aka yi mutuwa aka kawo shi gawan gaban Ibn Taymiyyah, ba zai sallace, ba zai yi wa wannan gawan sallah ba sai ya ga manzon Allah ya tambaye shi halin wannan gawan kafin ya sallace shi? Shin da wane matsayi ya samu wannan matsayi? Da wane suna? Da wane aiki ya samu wannan matsayi? Kun yadda hakan a cikin littattafan malaman ku a rubuce, kun ɗauke shi a matsayin addini, kun je kuna ta ƙarairayi ga malaman waɗansu mutane
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
akan abubuwan da ku kanku a cikin littattafanku kun tattara su. Ga kuma al-Imam Zahabi ya kawo tarjama ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ya ce akwai almajirinsa, shi wannan almajirin sunansa Muhrizu Tunisi. Muhrizu Tunisi sufi ne, ɗaya ne daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar Siddiq, kuma yana da karamomi. Mutane suna zuwa gurinsa, suna neman addu'ansa, suna neman tabarruki da shi, saboda sun san yana da ismul azam, kuma saboda sun san Allah ya bashi matsayin da ya cewa komai ya kasance kaza ya kasance. Shi Zahabi yake karanta mana wannan tarihi a cikin siyar ɗinsa, ya ce akwai lokacin da ‘yar Ibnu Abi Zaidin al-Kairawani, wanda ya rubuta Risala, kun san shi aiko? To akwai ‘yarsa da ba ta da lafiya, an yi, an yi, an yi, an kasa yadda za a yi da ita. Sai aka dawo da ita gurin wannan ɗan tasawuf, wannan sufin Muhrizu Tunisi. Sai aka ce masa, ga ‘yar malaminka ba ta da lafiya, an yi an kasa. Sai ya ce fada'a laha faqamat. A lokacin yayi mata addu'a sai ta tashi, ta warke. Mutane sun yi mamaki, fata'ajjabu wa sabbahu Allah, sun yi mamaki, sun yi tasbihi. Amma ƙarshe me ya ce musu fa? Da aka tambaye shi cewa wai don Allah me ka karanta mata ne ta tashi a lokaci ɗaya, abin da an gagara shekara da shekaru? Ya ce musu fa, wallahi, wallahi ma qultu, babu abin da na faɗa face Allahumma bi hurmati walidiha indaka fakshif ma biha. Dan alfarman mahaifinta Ibnu Abi Zaidin al-Kairawani mai Risala, dan alfarmarsa Allah ka tashar da ita. Daga nan ta tashi. Ta dan Allah, ina masu cewa faɗin hakan mashirka ne? Ga malaman addini sun yi ittifaki.
Ƙwarai kuwa, su jahilai ne ai.
To ka gani, wannan kuma a cikin littafin malaman. Ga kuma suna nan dai da yawa. Har ma ya kawo tarihin Abi Usman Alhiri. Da ya kawo tarihin Abu Usman Alhiri, al'imamu Zahabi da kansa yake ce mana, daga akwai lokacin da aka samu matsala tsakanin mutanen garinsa da kuma sabon sarkin da aka nada. Shi sunan sabon sarkin da aka nada shine Ahmad ibn Abdullah. Ya shahara a zalunci. Akwai lokacin da ya tara mutanen gari yake ce musu, duk wanda bai kawo kuɗi ba kaza ba a lokaci kaza, to jininsa ya halalta. Sai akwai wani tajiri ɗan kasuwa, shi aka ajiye masa Dirhami 30,000. Da aka ajiye masa dirhami 30,000, ya je ya yi ta ƙoƙarinsa bai samu ba, ya samu dirhami 3,000. Da ya samu dirhami 3,000, sai ya ɗauko wannan dirhami 3,000 kai tsaye ya je gurin Abi Usman Alheri, wani waliyi ne a zamanin, yake ce masa: "Ayyuha sheikh, hadha halafa kama balagak, wannan ya rantse kamar yadda ka ji labari, la ahtadi illa ila hadhihi, kaga kuma ka ji abin da ya ajiye mu na cewa dole lalle lalle sai na kawo dirhami 30,000, ni kuma gashi 3,000 kawai na samu." Sai ya ce: "To, ta'zanu li an af'ala ma yanfa'uk, za ka bani umurni zan yi abin da zai amfane ka da wannan dirhami 3,000?" Sai ya ce eh. 3,000n da ya yi ƙoƙari ya nema aka karbo, ya karbo shi a gurinsa, ya yi sadakansa ga miskinai. Yake ce masa: "Umkus indi, ka zauna a gurina." Da daddare ya zo masa da wannan kuɗin, ya ce: "Ka zauna." A wayewan gari dama ake so adadin da ake so a samu a samu. Sai gari ya waye, shi wannan malamin waliyin ya aika wani khadiminsa cewa ka je ka duba kasuwa me yake faruwa. Ya je ya ce, ya zo ya ce ba abin da ya faru. Ya ce: "Kai, har yanzu ka koma ka ji me yake faruwa." Da ya fito, shi wannan waliyin ya ce: "Wa haƙiƙa Ubangiji, dan zatinka, la aqamtu, ba zan daina tsayuwa ba fa, malam tufrij anil makrubin, sai kayi abin da zai faranta ma mutane." Sai ya dawo, wannan khadimi yake gaya masa cewa shukka batnu Ahmad, babu an tsage masa ciki ya mutu. Imam Zahabi da ya kawo a cikin siyar wannan hadisan, sai ya ce bi misli hadha, dan dalilin wa'annan abubuwan ne ma yu'azzamu masha'ikhul waqti, ana girmama shehunnan sufaye, shehunnan lokaci.
In ji malamin nasu ma.
In wannan malamin ko yake faɗa, dan ire-iren su ake girmama shehunnan sufaye. To shi Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya ce saqani al-latifu nahwa kankan war rabbu a'tani maqama kunkun qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswif. Cewa kai ya allantar da kansa don faɗin hakan. To cewa dai shi kam cewa dai yayi saqani al-latifu, waye al-latifu? Eh, sai kuma ya ce war rabbu a'tani. Wa yake nufi da ar-rabbu? Allah ne ko? Yace a'tani, yalan ya sauka daga uluhiyyan ne ya ba wa Shehu Ibrahim kake nufi? Ta ya Allah zai ba Allanta Allah zai ba wa bawansa allantaka?
Ba zai yi ba.
Eh?
Ba zai yi ba.
Ko kuma irin ire-iren hakan Allah baya bawa bayi ne a shari'ar musulunci? Shin akwai wani dalili da zai nuna maka cewa Allah baya ba da matsayi ta kun fa yakunu ga bayansa? Eh? To me yake nufi da ana atika bihi qabla an taquma min maqami, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarf? Eh? Wayannan duk hadisai ne daga cikin Bukhari da Muslim, ana karanta su. In ka ce mana to wai daga ina za mu samu dalilin cewa Shehu Ibrahim ya samu hakan? To za mu samu a inda kuka ce fa'alam haka za akhbara nabiyyu Tahani au nabiyyu Tihani. Wani annabi ta Tihama ya ba ku labarin cewa huwa fi rutubatin nabiyyi? Ka gaya mana.
Shi dan Taimiyan kenan.
Kun yadda da wannan cewa ma'aike bawa Ibnu Taymiyya, ya bawa mutane labarin Ibnu Taymiyya yana matsayi kaza? Ba ku yadda cewa ya bawa mutane labarin Sheikhul Islam yana matsayi kaza ba ko? To mu zo mu yi ajiye a mizani mu san shin wanne ne gaskiya. Shin musulunci ya hana yin hakan? Shin meye matsayin masu faɗin hakan? Dole mu kwatanta tsakanin biyu, saboda shi Sheikhul Islam ya dai ya jingina wannan ɗin zuwa ga falalan Allah.
Ya kuma ce dai war rabbu a'tani. Amma shi Ibn Taymiyyah bai taba ce lokacin da baya wa gawa sallah sai ya shawarci ma'aiki, bai taba ce mana na in na yi addu'a ba, bai taba ce mana Allah ya yi min wannan falalan ba. Da yake ba da labarin Tattar, yake cewa kataballahu fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra. Ka gani, ya tabbatar wa kansa wani matsayi irin wanda Sheikhul Islam yake ƙoƙari ya faɗa ko yake faɗa a kansa a wannan babin. Dole mu haɗa tsakanin maganganun gaba ɗaya mu san matsayin malaman nan. Duk inda Sheikhul Islam aka kai, to shi Ibn Taymiyyah ma za a kai shi. Ko su zama malamai, ko su zama kafirai, ko su zama allolin, kamar yadda kuke faɗa. To don haka wayannan mutanen ba wai dalilai za a ba su ba. Muna da dalilan, amma mun sha ba su, amma ba su a ɗauka. In suna so mu yi maganan ilimi, za mu yi shi.
Amma kurame ne sai an
Amma ba su a fahimta, saboda me? Saboda son zuciya. Shi yasa duk abin da suke gani a ɗariƙar Tijjaniya, ina da irinsa a cikin littattafansu. Akwai wani malaminsu da ya kira ni, yake ce mun, da muke magana da shi, yake ce mun, har shi ya san kansa, ai kuma kun sani ko?
Na'am.
Ya kira ni yake ce mun wai Shehu Tijjani ya allantar da kansa a cikin Jawahirul Ma'ani. Sai nake ce masa, to ina ya faɗa? Ya ce mun a'a, baka ji cewa ya ce subhanaka ma azama sha'ani? Nace a'a, in ba dan baka sani ba, ai kafin haifuwar Shehu Tijjani da shekara zuwa shekaru 400 aka faɗa wannan magana. Sai na ce masa, shin ka san wanda ya faɗa? Ya ce mun ban sani ba. Na ce malamin ku Ibnu Qayyimil Jawziya shi ya faɗa. Ya ce aina? Na ce a cikin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Sai ya ce to gashi ina da shi, ka gaya mun gurin. Na ce ka buɗe guri kaza kaza, in ka buɗe ka samu sai ka yi mun magana. Ya buɗe ya samu, kuma ya sake kira na muka yi magana. Yake ce mun ai labari yake ba wa mutane. Na ce to ashe ba Shehu Tijjani faɗa ba, tunda kafin haifuwansa da shekara 400 aka faɗa. To me matsayin magana a gurin shi malamin ka Ibnu Qayyim al-Jawziya? Yace a laifi ne, amma an yafe musu. Nace to lokacin da ya zama to Shehu Tijjani ya faɗa, Shi ba yafe masa ba, shi kafiri ne.
shi ba yafe masa ba.
Amma da ya zama to malamin ka ne ya faɗa, laifi ne kuma an yafe masa tunda ana maka wahayi.
Kaji matsiyaci.
Sai kuma na sake ce masa ko mu hauro sama ne, shi ma ya ɗauko ne daga Ibnu Taymiyya, kuma na san Ibnu Taymiyya ma inda ya ɗauko, amma ba zan faɗa ba. Na ce masa amma ba zan faɗa ba, na san Ibnu Taymiyya ma inda ya ɗauko. Tsayawa zan yi akan su biyu ɗin nan, sabida me? Sabida su ne waɗanda ka yadda, ba sauran malamai ba ne. Daga nan ba su sake kira na ba.
A ƙone ku, ai ba su kira ba.
Har ma na kira shi na sake ce masa in akwai kuma wani a cikin Jawahirul Ma'ani ka faɗa mun mana, in kuma sake kawo maka su a cikin littattafan.
Su kira ba.
Ya kashe wayan har yanzu, yau shekara 2. Ai kun san malamin nan wani dokta ne yake takama da kansa ko? Eh? To ai sai mun taka wannan certificate nasa na doctor, mun taka masa, mun gaya masa. Sai mun maida shi makaranta ya sake karatu.
Dama propaganda.
Kar su raina mana hankali.
Kwarai kuwa, propaganda ce. Ba doktor ƙwarai ba.
So iya dai abin da muke so su yi ta'ammuli da shi shine hadisai suna nan da dama. Don Allah kar ku yi wa bayin Allah inkari akan irin falalan da Allah ya yi musu. Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها Wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adha bi la u'idhanna wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'ata. To wannan shine takaitaccen bayani akan faɗin Sheikhul Islam, qad saqa saqani al-latifu nahwa kankan war rabbu a'tani maqama kunkun. To tambaya na biyu shine, shin da gaske Ibn Taymiyyah ya yabi maulidi? Yace da cewarsa fa ta'zimul maulidi wa ittikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim. To ina ga lokaci ya tafi, za mu kuma bar wannan matsalar zuwa wani lokaci daban za mu yi bayani, saboda akwai malamai kuma gurin maulidi ne, bai kamata mu ɓata musu lokaci akan matsaloli da ya kamata mu yi shi a wayansu gurare. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Rawa nare, rawa nare.
A taƙaice nan akwai tambaya. Ka san sun dogara da wannan littafin Shehu Ibrahim ɗin suke kafirta Tijjanawa ɗin da suke cewa Shehu Ibrahim Allah, sai su ƙi yin sallah, su ce Shehu ya yi musu, su watsi da Alƙur'ani, su ce Shehu ya yi musu lamuni, tunda an mana fashin baki a dangane da wannan ɗin. Sun kuma hakan da gaske Shehun ya koyar ko bai koyar ba? Sai a yi mana bayani a taƙaice saboda.
To, Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, shi babu abin da ya koyar face littafin Allah da sunnan ma'aiki. Wannan sanin kowa ne, babu wanda ya jahilci haka a cikin ƴan uwa kuma a cikin musulmai duka. Abubuwa da suke faruwa a cikin wayansu mutane a cikinmu kuma a gurin wayansu mutane na yin abubuwan da bai dace ba da sunan ɗariƙa. To, wayannan mutanen gaskiya, in musulmi adili yana da ɗan adalcinsa, zai yi adalci, sabida don an samu wani ɓata gari a cikin mutanenka, ba zai yi a ce kai mai garin kai ka aikata wannan laifin ba. In hakan ne fa, za mu iya mu ce ɗan Annabi Nuhu ya ɗauki tarbiyan Annabi Nuhu. Ko ba haka ba? Ɗansa ne, ɗansa ne kuma ga halin da ya shigo. To me alaƙarsa da Annabi Nuhu? Ga matan Annabi Nuhu alaihi salam, ga matan Annabi Lutu alaihi salam. Me alaƙarsu da Annabi Lutu ko kuma Annabi Nuhu alaihi salam? Duk wanda yake da adalci ya san ire-iren nan suna faruwa, kamar yadda yana faruwa a cikinsu, haka yana faruwa a cikinmu. Don ka samu wayansu mutane suna lalata ko kuma suna ɓatanci, wannan abin babu alaƙa tare da, babu alaƙarsa da Tijjaniya, ba shi da alaƙa da Shehu Ibrahim, ba shi da alaƙa da Shehu Tijjani. Mutane ne yanzu sun zama kafirai, me alaƙarsu da Tijjaniya? Yanzu musulmi in ya zama kafiri ya yi ridda, musuluncin ya koyar da shi hakan? Musuluncin bai koyar da shi ba. A cikin ku da kuke ce ku salafiyawa, babu ɗan giya? Za ka rantse? Babu ɗan zina? Babu ɗan caca? Babu duk ƙarshen shaƙiyi ma a cikin ku yake.
Da munafunci da kisisina.
Me yasa kawai muna ganin malamanku masu kirkin kuke ɗauko su, kuna nuna su duniya, ba kuwa nuna wa duniyan shaƙiyanku? Me yasa lokacin da kuka zo ku nuna mutanen Tijjaniya, ba kuwa zuwa maulidin Madina ku ɗauke shi, ba kuwa zuwa maulidin Shehu Ɗahiru Bauchi ku ɗauke shi, ku nuna wa duniya, sai ku je ku samu wayansu ƴan ɓata garin lungu, ku ɗauke su da hoto, ku ce ga abin da ake yi a gurin maulidi? Ai, ko in kana da adalci ta insaniya kawai,
yin adalci.
Wallahi za ka yi adalci.
Ka musu adalci wallahi.
Don haka Kai, a cikin sallah ma akwai mai sata.
A ƙwarai kuwa, a cikin sallah.
A cikin sallah za a yi sata.
Ƙwarai kuwa.
To me alaƙar sallan nan da kuma alaƙar masallacin nan da wannan ɓarawon?
Har gaban Ka'aba ma. Ƙwarai kuwa, har gaban.
‘Yan uwa, in za mu yi abu da ya kamata mu yi shi da adalci, kuma mu san in har zan nuna maka ƙazaman Ibnu Taymiyya, Wallahi na san
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
za ka tabbatar ban yi maka adalci.
La ilaha illallah.
Kuma akwai su a rubuce a cikin littattafan, kuma na fitar da wayansu, ya tashar muku da hankali.
A ƙwarai kuwa.
Amma ba zan cire wayansu ba saboda akwai dalilai da yasa ba za mu cire ba.
La ilaha illallah.
Don haka kuma ku yi hankali.
Kar a tausaya musu, shehi.
Sabida in kun ci gaba da wannan abin da kuke yi, to mu ma fa muna da abubuwa da za mu kai muku hujumi. Kuma wallahi daga mun buɗe muku su, za ku raina kanku.
La ilaha illallah. A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Za ku raina kanku.
Gaskiya ne, shayi ruwa ne wallahi.
Don haka in ka tambaye mu cewa wa ya ce mana Sheikhul Islam yana da wannan matsayin a cikin hadisi, za mu ce maka kama akhbara anhu an-nabiyyu Tihami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, jama'a, au jama'a ma au ma da wada. Kawri ya me kilanin kawri kallan ya.
Wanda kwande mi kanga yambe wallahi ya tirba.
Sidi, sidi, sidi. Bana ruhani be, bayan sidi. Bana ruhani.
Alhamdulillah, Maulana Sheikh Shatima, Ala Kǝmande nilewanzǝro nilewa sǝra, Ala kawunza barazǝ, Ala ndurinza zǝrzǝ. محمد من أثنى عليه إلهه بكل ثناء البدر دون تتمة، عليه الصلاة والسلام من الأزل إلى أبد الآباد في كل طرفة وفي كل لحظة وفي كل لمحة، بعظمة رب العرش من غير فترة، بعظمة رب العرش وهو العليم والقدير على كل الأمور العزيزة. وأسأل ربي أن يعم كتابنا جميع زوايا الأمة الأحمدية، ويرفع كل مفسد وسامع، ويعليهم على معالي العلية، ويمنعهم من كل سوء وفتنة وكل البلايا والهنا والمذلة. وأثني هنا أتمة لقصيدتي، أجعل لها الرحمن كل فضيلة. أدمنا سماع الأرض آل لتاسعين. جمادى فقلت ما دعونا الأئلة لآمن تتمة للمحجة. صلاة على من جاءنا خير ملة. أيا شيخنا المسكين بطناوي الواوي، جزيت بخير الابتداء محمد. أيا شيخنا المسكين إنك ملجأ لكل ضعيف عاجز يا ممجد. ومن رام إبراهيم في اليوم فليجي إلى شيخنا المسكين حامي طريقتي. رضا الله عن شيخ ما عمل فايدتي، فأني مسكين الله سر الحقيقة. وكل زمان كان فيه رجاله، أقول رجال الوقت مسكين قدوتي. ولولا أبو إسحاق جاء مسابقا لكان مسكين الله صاحب فايدتي. وأشكر ربي إذ هداني لفضله لمعرفة المسكين شيخ الأئمة. صلاة وتسليم على سيد الورى وآل وأصحاب ومن في الطريقة. وأسأل ربي أن يدوم نفوسنا وأرواحنا للحزب مسكين أحمدي، وتجعلنا من سرهم من حواسهم إلى وقت يوم الحشر يوم الميعاد.
وزدنا بفيد ثم علم ومعرفة، وتولينا على المعالي يا واحدي، وبارك لنا في العلم والعمل والأهل، بجاه أبي بكر أجب يا ممجدي. صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وأصحاب كرام الأماجد. قليل وداد العبد فيك صفاء، وملوك من داء قلوب شفاء. من مداني بيتا ولو ببيت وجب الشفاعة يوم القيامة حق قدره ومقداره العظيم.